Tashar Kundin Shahara.
To, sunana SP Shehu Hamdullahi, kuma ni ne DPO na Ringim da ke wannan jiha ta Jigawa, wato Jigawa State Command. Na yi niyyar ɗaukar bayaninka ko kuma jawabinka ta wannan bidiyo a taƙaice. Idan kana so, za ka iya ba da bayani. Haka idan baka so, babu lallai babu tilas. Amma ka sani cewa zan iya amfani da shi a gaban kuliya a matsayin shaida a kanka. Wannan gargaɗi ne wadda ya kamata a ce ka sani kafin in fara yi maka tambayoyi. Ka yadda ne maka bidiyo?
Shikenan yallaɓai, na yadda.
To, menene sunanka?
Sunana Mustapha Daneji.
Mustapha Daneji.
Ƙwarai kuwa.
Me sunan ƙauyenku?
Daneji.
A wace ƙaramar hukuma?
Ringim.
A wane jiha?
Jigawa.
Jihar Jigawa kenan?
Ƙwarai kuwa.
Me sunan babanka?
Sunan shi Idris.
Me sunan mahaifiyarka?
Aisha.
Kana da aure?
Ƙwarai kuwa, ina da aure.
Menene sunan matarka?
Jamila.
Kana da wata matar banda ita?
A'a, ita kaɗai ce matata.
Kana da yara?
Ƙwarai kuwa, ina da yara har biyu yallaɓai, kuma ita ɗin yanzu haka da tsohon ciki ma a jikinta, Jamila.
To, Allah ya sauke ta lafiya.
Amin dan albarka.
Me sunan yaran naka?
Sunan na farko Idris, sunan mahaifina kenan. Na biyun kuma Abubakar Sadiq.
Na farko sunan shi Idris.
Yawwa.
Na biyun kuma sunan shi Abubakar Sadiq.
Abubakar Sadiq. Ƙwarai kuwa.
To, Allah ya musu albarka.
Amin yallaɓai.
Ka ɗan fara bani labari akan wata yarinya mai suna Nafisa.
Tabbas yallaɓai.
To, za ka yi ɗan ƙara bani labari?
Eh, gaskiya ne, Nafisa dai Allah ne ya kawo ƙaddara wannan hamma na sa wuƙa da hannuna na yanka ta.
To ita Nafisa, me sunan babanta?
Sunan babanta Hashimu.
‘Yar wanne ƙauye ce?
‘Yar Daneji ce, cikin garin namu.
Cikin ƙauyen naku?
Tabbas.
Garin ku ɗaya kenan.
Ƙwarai kuwa.
To, me ya faru har ka yanka ta?
Eh, tabbas yarinyar ka gane muna haɗuwa da ita kamar yadda samari suke haɗuwa da kowace mace. Wannan kuma har saɓani ya kawo akwai ciki a tsakanin ni da ita.
Kai da ita akwai ciki?
Ƙwarai kuwa, tabbas.
Ka yi mata ciki kenan?
Tabbas haka ne.
To, wata nawa ne cikin?
Ta ce min wata 3.
Ita ce ta ce ma wata 3?
Ƙwarai kuwa.
To, sai me ya faru da ta ce maka wata 3?
Ta ce ne kawai akwai ranar da mamarta za ta yi tafiya.
Eh.
Ita kuma wannan cikin mamarta ta fara gano ta da shi.
Aha.
Da ta tsaya da wannan cikin har mamarta ta gano kanta da shi, ƙwara ta kashe kanta.
To.
Sannan a gurin da muke haɗuwa da ita muka zauna muke yin fira, ni daman daga gurin bulaguro ma nake.
To.
Ina tare da wuƙar da nake amfani da ita ta aikin lemo, wannan ko a koda yaushe ma ba shi lallai a nan gurin ba, ina tare da abata. Wannan mun zauna da ita ta ɗau wannan wuƙar da hannunta take cewa ko ta kashe kanta ko kuma in kashe ta. Ta ce amma ƙwara in kashe ta saboda ni a gurin bulaguro nake, zan yi tafiya ta ba tare da kowa ne ya sani ne wannan aikin ba.
To.
Sannan kuma hakan ya faru, na kashe ta ɗin, ina Abuja na ga zamana ai na kashe mutum.
To Amma itan ya aka yi har ta sa kai ka yadda ka kashe ta?
Eh, tabbas haka ne yallaɓai. Ita ta amince akan cewar in kashe ta.
Ok, ita ce ta baka dama akan cewa ka yanka ta.
Ita ce ta bani dama. Tabbas haka ne yallaɓai.
Kuma sai ka yanka ta.
Tabbas yallaɓai.
To, a kwance ka yanka ta ko a durƙushe ko a jingine ko a kwance?
A tsugunne muke ni da ita yallaɓai.
Eh.
Tabbas wannan a tsugunne take har ta ɗau wuƙar ta riƙe da hannunta ta danƙa mini akan cewar in yanka ta.
To, sai ka yanka ta.
Da na yanka ta, ni kuma kawai ina yanka ta sai na bar gurin.
To, Mutanen gari fa?
Ina barin gurin. Eh.
Ba koma cikin gari ba ne?
A'a, ban koma cikin gari ba.
Daga nan kawai wucewa kai?
Kawai daga nan na wuce ne.
To, ina wukar da ka yanka ta fa?
Wuƙar da na yanka ta tana kwanar dawaki, gurin da na tsaya ne fitsari, na ga ban ga amfanin in tafi da wuƙar da take hannuna ba saboda har na ɗaure da ita.
Eh.
Sai na je ni gurin da zan yi fitsari, sai na sa ta ƙarƙashin ledojin fiyo wuta a bola kenan.
Eh. Ka binne ta a wurin kenan?
Tabbas ka ji abin da ya faru. Eh, ƙwarai kuwa, na yi tafiya ta. Bayan tafiya ta.
To, ka yi nadama?
Tabbas bayan tafiya ta shine na yi nadama.
Na gani ma rayuwa ta bata cancanta in ci gaba da rayuwa a haka ba, ba tare da an mun hukunci ba, kuma ba tare da an san ni kowaye ba.
Gaskiya ne. Iyayenka fa suna da rai?
Eh, iyayena, mahaifina Allah ya mai rasuwa tun shekara 15 da suka wuce.
To
Mahaifiya nake tare da ita, ita ma kuma ƙarfinta ya ƙare, wannan har ta kai yanzu ba ta nan, tana tafiya irin baran nan wani gari nesa haka daban.
To yanzu ya kaji da kake hannun 'yan sanda?
Ni tabbas ni ma dalilin hakan ne na ji ba zan iya rayuwa ba, shi yasa daga Abuja kawai na kawo domin a yanke min hukunci daidai da abin da na aikata.
Ok. Ok, wato yanzu dai kana police station kenan.
Tabbas ina police station.
Na ina?
Kuma ni na kawo kaina da kaina na Ringim.
To alhamdulillah. To ita wannan ita Nafisa dama ka dan saba bata wani abu ne haka idan kuka haɗu?
Tabbas lokacin da muka haɗuwa da ita haɗuwar farko, na ɗau ₦1,000 ma na bata.
To.
Wannan ita ce kuma ta bani kanta da kanta tun kamun ma in bata kuɗin.
To yanzu dai cikin wata nawa ne ta ce maka?
Ta ce min wata 3 ne.
To Allah ya ce maka. Allah kuma ya kiyaye.
Domin don albarka annabi, yanzu kuma ina nadamar aikata haka.
To kana nadama yanzu?
Tabbas, shi ya sa ma na kawo kaina da kaina domin a yi min hukunci daidai da yadda ya dace da abin da na aikata, yallaɓai.
To ya yi kyau. A baya kaji 'yan sanda dama suna ta bincike ko?
Tabbas na ji hakan, yallaɓai.
To kuma ka san dai ba za su yi ƙasa a gwiwa ba.
Ƙwarai ko haka ne, yallaɓai.
Kuma gashi ka kawo kanka.
Tabbas da kaina ba.
To ya yi kyau ƙwarai. To Allah ya kiyaye.
Amin, na gode.